إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم، وبعد. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan aji namu na koyon karatun tauhidi da fiƙihu, muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon ci gaba da wannan karatu, wanda a yau a darasinmu na tauhidi da aƙida za mu tashi darasi na shida, wanda mun karanta faɗin malam cewa من ذلك الإيمان بالقلب والنطق باللسان أن الله إله واحد لا إله غيره ولا شبيه له ولا نظير له ولا ولد له ولا والد له ولا صاحبة له ولا شريك له. Za mu tashi inda malam yake cewa laysa li awwaliyatihi ibtida'un. Laysa li awwaliyatihi ibtida'un. Ma'ana farkon Allah ba shi da mafari. Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da farko. Laysa li awwaliyatihi ibtida'un. Farkon shi ba shi da farko. Wannan magana da malam ya kawo, magana ce wanda take aƙida ta musulmai, aƙida ta Ahlus sunna, cewa Allah ba shi da farko. Duk wani abun da ya zamanto halittan Ubangiji ne yana da farko, amma shi Ubangiji ba shi da farko, kamar yadda ya tabbata a aya wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Huwal awwal," shi ne na farko, ma'ana wato farkon da ba shi da farko. Kuma kamar yadda manzo Allah fassara wannan aya cewa, "Allahumma antal awwal laysa qablaka shay." Ya Ubangiji, kai ne farko, babu wani abu kafin kai. Shi ne farkon shi, ba shi da farko. Wala li akhiriyatihi inqita'un, kuma ƙarshen shi ba shi da yankewa, bai da ƙarshe. Duk wani halitta yana da ƙarshe. Wani zai ce, to ai Allah ya ce aljanna da ‘yan aljanna za su dawwama, haka wuta ma da ‘yan wuta za su dawwama, ba su da ƙarshe. To su ƙarshen su ƙarshe ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ƙaddara shi, shi kuma ƙarshen Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da ƙarshe. Ƙarshen halittu ƙarshe ne wanda aka tsara shi, shi kuma ƙarshe irin na Allah wanda ya zamanto babu shi, to ba irin na halittu ba ne. Allah ba shi da ƙarshe, ƙarshen shi ba shi da ƙarshe. Wannan abubuwa guda biyu abubuwa ne masu girma wanda za su nuna maka girman Ubangiji da buwayan shi. Farkon shi ba shi da farko, ƙarshen shi ba shi da ƙarshe. A cikin hadisin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, "Allahumma antal awwal laysa qablaka shay," sai ce, "Wa antal akhir laysa ba'daka shay," kuma kai ne ƙarshe wanda babu komai kuma a bayanka. Ƙarshen da ba shi da ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana sanin girman shi da matsayin shi. Malam yake cewa, "Wala yablughu kunha sifatihi alwasifuna." Ai ma'ana wala yablughu haqiqata sifatihi alwasifuna. Ma'ana masu sifantawa ba za su iya kaiwa haƙiƙanin wato sifa ta Allah ba a lokacin da suke so su sifanta Allah. Ba za su iya kaiwa maƙura wurin sanin haƙiƙanin sifan Allah ba idan za su sifanta Allah. Wala yuhituna bi amrihi almutafakkiruna. Sannan ko masu tunani ba za su iya game al'amarin Ubangiji ba a cikin tunaninsu. Al'amarin Ubangiji ya fi ƙarfin tunanin mai tunani ya ce ya tuno shi gabaki ɗaya, ya kewaye da sanin shi. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai lafiya, yake cewa shi al'amari na Ubangiji da aka ce wato tunanin mai tunani bare iya ƙure shi, ya kewaye shi, ya san shi gabaki ɗaya ba, ya rabu kashi biyu. Akwai al'amrul kauni, sannan kuma akwai al'amr ash-shar'i. Al'amrul kauni shine kamar irin faɗin Allah ta'ala, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wato al'amarin Ubangiji da idan ya so kasancewan abu kawai zai ce ya kasance ne. Wannan misali ne na al'amrul kauni. Akwai kuma al'amrul shar'i, wanda umarni da Allah ya bayar na a mai biyayya da hani da umarni da hani da sauransu, kamar inda Allah yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah ya yi umarni da adalci da kyautatawa da sauran abubuwa dai da ya umarni da su, wanda kuma su ne misalin al'amrul shar'i. Sai malam yake cewa da wancan al'amrul kauni, al'amarin Ubangiji, wato umarni na alkauni ɗin can, da wannan na shar'i, dukkansu akwai hikima a cikinsu. To babu wani mai tunani da zai iya gano hikiman da suke cikin dukkan al'amari na Ubangiji. Allahumma sai dai kawai duk abin da ya zamanto Allah ya ƙaddara shi, to a cikin shi akwai hikima. Sannan kuma duk abin da Allah ya shar'anta shi, shi ma Allah ya shar'anta shi ne da wata hikima. Kuma bayi za su iya sanin wani abu daga cikin hikiman da Allah ya sa ya ƙaddara faruwar wani abu, ko kuma su gano hikiman da Allah ya sa ya yi umarni a aikata wani abu ko a bar wani abu. Bayi za su iya gano wani abu a cikin wannan, amma ba za su iya gano komai da komai ba. Ba za su iya gano hikiman da yake cikin komai da komai ba. Sai dai wajibin da yake kansu shine su yi imani da duk abin da Allah ya ƙaddara, sannan kuma su miƙa wuya ga dukkan abin da Allah ya umarni ko ya yi hani, ko da sun gano hikiman da yake ciki ko ba su gano ba. Abin da ake magana shine, wato mutane ba za su iya gano haƙiƙanin sirri da hikima da yake cikin al'amarin Ubangiji ba, ko da za su tsinkayo wani abu a ciki. Malam yake cewa ya'tabirul mutafakkiruna bi ayatihi. Masu tunani kuma za su yi la'akari ne, su yi tunani a cikin ayoyin Allah. Ayoyin Allah ake kallo a yi tunani, a yi nazari a kansu. Ayoyi kuma ayoyi shar'iyya da kauniyya duka. Mutum ya kalli yadda Allah ya halitta. Misalan ayoyin Allah kauniyya su ne irin wato halittun da Allah halicci sama, yadda halicci ƙasa, yadda halicci mutane, yadda yake gudanar da al'amura. A yi sanyi, a yi zafi, a kawo rana, a kawo sanyi, a kawo zafi, a kawo rani, a kawo damuna, a kawo dare, a kawo yini. Rana ta fito ta faɗi, wata ta fito ta yi haske, tana girma, ta ragu, ta dawo ƙarama. A haifi yaro yana jinjiri ya girma, ya yi rashin lafiya, ya warke, ya tsufa, ya yi duk abin da yake gudana irin waɗannan. To wannan su ne wato ayoyin Allah kauniya, halittan Allah. Mutum ya kalli yadda suke gudana, to mutum zai yi tunani akan wannan domin ya gano girman Allah. Haka nan kuma ayoyin Allah shar'iyya kawo su ne ayoyin Alƙur'ani kenan, da umarni da Allah bayar da hani da duk wasu labaru, su ne al'ayatu shar'iyya. Su ma mutum zai yi nazari a kansu, ya yi tunani, su ƙara mai sanin girman Allah. To wannan shine abin da ya halatta bawa ya yi, ya yi tunani a cikin ayoyin Allah. Ya'tabirul mutafakkiruna bi ayatihi. Masu yin tunani za su yi tunani ne a cikin ayoyin Allah. Wala yatafakkaruna fi mahiyyati zatihi. Za ga ma'iyya, mahiyya wa ma'iyya. To wala yatafakkaruna fi mahiyyati zatihi. Mutane ba za su yi tunani a cikin wato yaya zatin Allah yake ba. Mutum ya zauna tunanin wai ya Allah yake, mutum bai yi wannan ba. Sai dai ya tunani akan ayoyin Allah, ya tunani a cikinsu domin su ƙara masa sanin girman Allah. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Sannan kuma su bayi ba za su taɓa kewaye sanin wani abu daga cikin ilimin Allah ba sai abin da Allah ya so. Babu wanda zai san wani abu daga cikin wato ilimin Allah sai abin da Allah ya so shi bawan ya sani. Wannan yake tabbatar da cewa wato Allah shine mai cikakken ilimi, shine ya san komai, kuma babu wanda ya isa ya san wani abu sai In Allah ya sanar da shi. Da wannan ne yake tabbata cewa ba ƙaramin kuskure wasu suke yi ba da suke ɗaukan sanin wato komai da komai suke jinginawa bayi daga cikin bayin Allah. Alhali Allah shine wanda ya san komai, ma'ana shine wanda ya san gaibi kenan. Ilimin shi wato yana da yawa, babu wanda ya isa ya ce ya san duk wani abin da Allah ya sani, babu shi. Domin Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan wato a cikin ayoyi mabambanta a cikin Alƙur'ani. Allah ya tabbatar da wannan a cikin ayoyi mabambanta a cikin Alƙur'ani. Ya kore sanin komai ga kowa, ya tabbatar da sanin komai ga kanshi shi kaɗai. Bayi kawai za su san iya abin da Allah ya ga dama su sani ne, ya zaɓi wanda ya ga dama ya sanar da shi abin da ya sanar da shi. Allah subhanahu wataala yana cewa zalika li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Sani cewa lallai fa Allah lallai mai iko ne akan komai, sannan kuma Allah ya kewaye komai da sani, ba abun da Allah bai sani ba. Sannan Allah yake cewa a ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Allah ya san abin da ke gaba ga bayi da bayan su gabaki ɗaya, sannan kuma su kuma ba za su iya wato kewaye shi da ilimi ba. Haka Allah yake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada. Allah shine masanin gaibi, baya bayyana wannan gaibin ga kowa illa man irtada min rasulin, sai dai wanda ya yarda da shi daga cikin manzanni ko ya zaɓe shi, sai ya sanar da shi wani abu, wani daga cikin wato abin da shi Allah ya sani shi kaɗai. Sannan kuma Allah ya faɗa game da annabi Nuhu, annabin Allah ne, amma Allah ya kore mai sanin gaibi, yake cewa annabi Nuhu ya gaya mutane cewa a wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqul inni malak. Ka gaya musu cewa ni fa ban ce muku a wurina taskan Ubangiji take ba, kuma ni ban san gaibi ba. Haka nan Allah ya faɗa game da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba shi umarni ya faɗa wa duniya cewa shi ma bai san gaibi ba. Allah ya faɗa a Qur'ani cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Ya ka annabi Muhammad, ka gaya musu cewa ni fa ba zan ce muku kuma ba na gaya muku cewa taskan Allah tana wurina, ko kuma na san gaibu, ko kuma ai wala a'lamul ghaib, kuma ban san gaibu ba, wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ana ce muku ni mala'ika ne, in attabi'u illa ma yuha ilai, kawai ina bin abin da aka min wahayi ne, ban san gaibi ba. Mun ga irin wannan ayoyi da kuma abubuwa da yawa ma da suka taru a suka faru, wanda hadisa ce wanda take nuna cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Me yasa muke emphasizing akan wannan gaba cewa Annabi bai san gaibi ba? Saboda mun sani ƴan uwan musulmai an ɓatar da su da sunan son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muna yi wa kowa murna da wato albishir kasancewar ya kasance yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam so mai tsanani, wanda wannan kyauta ce mai girma. Allah ya zaɓe ka ya sanya ka cikin masoyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai wasu suka yi amfani da wannan dama, wasu miyagu sai suka ɓatar da masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka sa su suka ɗauki matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kai shi har zuwa ga matsayin Allah, ta hanyar nuna cewa Annabi ya san gaibu, ya san komai. Alhali ba haka ba ne, suna waƙe-waƙe Annabi ya san gaibu, har wato su nuna maka cewa duk wanda ma ya ce Annabi bai san gaibu ba to maƙiyin Annabi ne ko ya raina Annabi. Iyazan billah, waye zai ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Waye zai raina Annabi a cikin masu cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Babu shi. Matukan zalunci ne ka jingina mutum ga cewa maƙiyin Annabi ko wanda ya raina Annabi. A'a, masoyin Annabi ne na haƙiƙa, Wanda kuma ya gina soyayyan shi akan karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ba wa Annabi matsayin shi da Allah ya bashi, wanda ba za ka iya hararo iya girman matsayin ba, amma duk iya girman matsayin bai iya kaiwa kuma zuwa ga matsayin Allah ba. Da wannan shine abin da ake so a gane. Duk wanda ya zamanto masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaye da Annabi a matsayin shi, kar ya kai shi zuwa ga matsayin Allah. Amma Annabi duk wani matsayi da mataki na daraja da girma ya kai, abin da bai kai ba kawai shine bai kai matsayin Allah ba. Wannan shine abin da ya kamata a sani. Cewa Annabi ya san gaibu kai shi matsayin Allah ne. To abubuwa da yawa kuma sun faru a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ga ayoyi a fili sun nuna cewa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Kamar ma irin wannan ayan ta fi fitowa fili da Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka gaya musu babu wani a cikin sama da ƙasa gabaki ɗaya wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Sannan cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wasu abubuwa da suka faru a rayuwar shi, kamar hadisin da ya faru lokacin wato da sarƙar Nana Aisha ya ɓata, hadisi ingantacce wanda babu wani shakka akan ingancin shi. Hadisai ne da Imam Bukhari da Muslim duka suka rawaito su. Sarƙanta ya ɓata a wani tafiya da suka yi, raƙumin ta ya kwanta akan sarƙan, aka nemi sarƙan, aka nema aka rasa, har lokacin sallah ya kuma ba su da ruwa. A lokacin ne ma aka soke ayan taimama. Sarƙan kuma yana ƙarƙashin raƙumin nan na Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ita neman sarƙa. Da ya san gaibi da zai ce ai sarƙan yana ƙasar raƙumi. Amma suka ɓata lokaci da yawa suna neman sarƙa, har sallah ta riƙe su babu ruwa. Haka aka zo aka yi wa Nana Aisha sharri, aka mata ƙazafi cewa ta yi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yadda yake son ta, bai iya bata kariya cewa wannan abun ƙarya ba ne, saboda bai san me ya faru ba. Har ta kai ga abun ya dame shi, har ya sa ta koma gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Nana Aisha ta koma gidansu saboda wani mugun abu da ake zarginta da shi, ba ƙaramin abu ba ne wanda a ce Annabi ya san gaibu ya shiru bai yi bayani ba. Amma sai da ya jira Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke ayoyi tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru. Amma duka wannan sun faru a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Annabi ya san gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi, an karya mai haƙori, an fasa mai kai. Inda ya san gaibu bare je inda za a cutar da shi ba. To soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mana ita, kuma ya tsare mu daga faɗawa kai Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga matsayin Allah. Duk wani matsayi na girma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shi, babu wanda ya sai kwatanta matsayi da girma da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai kai matsayin Allah ba. Cewa Annabi ya san gaibu kai shi matsayin Allah ne, kuma ƙaryata ayoyin Allah ne, kuma ƙaryata hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, mala'ika Jibril ya tambaye shi yaushe ne za a yi tashin kiyama, mata sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Da mai tambaya da wanda ake tambaya babu wanda ya sani, ba wanda ya fi dan uwan shi sani, Allah ne kawai ya sani. Kafirai suka zo suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, Allah ce fi ma anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, yas'aluka an-nasu anis sa'a qul inna ma ilmuha indallah. Mutane suna tambaya game da alkiyama, ka gaya musu ilimin ta wurin Allah yake, babu wanda ya sani, babu wanda ya sani shi za a tashi kiyama. Kun ga duk wannan suna nan, ya kuma masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku gina soyayyar ku akan ilimi, ku gina soyayyar ku akan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsaye da shi a matsayin shi, matsayin da babu wanda kai wannan matsayin. Kar ku wuce da shi zuwa ga matsayin Allah sai ku halaka. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imani. A mala yake cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Su bayi ba sa kewaye ilimin Allah sai da abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai. Kursi kamar yadda ya tabbata daga Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara mishi da yake cewa shine mawdi'ul qadamain, Wato wurin ƙafafu na Ubangiji tabaraka ta'ala, domin Allah ya tabbatar yana da ƙafa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar jahannama za a ta zuba mata halittu, ana sa mata ‘yan wuta, tana cewa akwai ƙari ne, ba za ta daina neman ƙari ba har sai Ubangiji ya sa kafan shi ya take ta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai mabambanta wanda suka tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana da ƙafa. Wannan kursin Abdullahi bin Abbas ya ce shine mawdi'ul qadamain. Kuma irin wannan hadisai wadda sahabi zai faɗa game da Ubangiji, irin wannan magana sahabi in ya faɗe su game da Ubangiji, to ba magana ba ce wanda ta fito a bakin shi, tabbas magana ce wanda ta fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin sahabi bai iya gano wannan abun ba har ya faɗa, sai dai in ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin duk magana ta zamanto irin wannan a ƙa'ida shine idan an duba cewa mai wannan magana baya ebo abubuwa a wurin wato abubuwan Isra'iliyat, sannan kuma abu ne wanda a hankalci mutum bai iya tunani ya gano shi ba, to kai tsaye in sahabi ya faɗi irin wannan, to ana ɗaukan shi na matsayin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Duk kullu ma la majala lil aqli fihi, duk abun da babu wani daman da hankali zai shiga ya gano shi, in sahabi ya faɗe shi game da Allah, to wannan daga Annabi ya ji shi. Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan magana, magana ce kenan wanda ta fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan kursi ɗin shine halittan da yake wato saman ruwan da yake saman duniya, bayan sammai bakwai ga baki ɗaya to ruwa ne, saman ruwan kuma shi wannan kursin ne, saman kursi kuma al'arshi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da abin da ke cikin su gabaki ɗaya, idan an kwatanta girman su da girman kursi ɗin nan, to kaman mutum ne ya ɗauki wato a dirhami guda bakwai, su ne sammai bakwai da ƙasai bakwai ɗin, zai jefa su a kan wato garkuwa, shine a turs. Ya ce kasab idrahima walqiyat ala turs, ya ce kaman wato dirhami ne guda bakwai a jefa su akan garkuwa, abinda ake riƙewa a wurin yaƙi ana tare takobi ɗin nan, wannan mai faɗi mai rawun ɗin, ka ɗauki ɗan dirhami guda bakwai ka wurga su a kai, za ka gansu su ɗan ci ɗan wuri kaɗan ne a kai, sun taru a tsakiya haka ‘yan kaɗan. To idan an ɗauki sammai bakwai ɗin nan da ƙasai bakwai da abin da yake cikin su gabaki ɗaya an sa akan kursi, to haka za a gansu kamar an ɗora ‘yan dirhami bakwai akan garkuwa. To kaga wannan garkuwan girmanta ai bare kwatantu da dirhaman nan ba, girman su ya wuce ta fintinkau. To shi karan kanshi kursin shi kuma idan an kwatanta shi da al'arshi, aka ɗauki kursi aka ruga kan al'arshi, manzo Allah ya ce kaman a ɗauki wato ɗan kobo haka na ƙarfe ɗan ƙarami a wurga shi cikin daji, kamar mu nan misali da ƙwandala, kamar ƙwandala ka ɗauke shi ka yi jiba shi da shi a cikin daji, ya ɓata kenan. To haka in ka ɗauki kursi duk girman shi da ya girman shi da ya fi girman sammai da ƙasai ɗin nan guda bakwai, to shi idan an jefa shi a kan al'arshi shi ma ga yadda zai zama. Jama'a, ya girman Ubangiji kuma, ya girman Ubangiji mahaliccin wannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala da girma yake jama'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah da girma yake, Allah da girma yake bayan Allah, Allah da girma yake. Malam yake cewa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wannan kai tsaye wato iktibasi ne, aya ce ta Ubangiji a cikin suratul Baqara, haka ya faɗa shi ma wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma. Sannan kuma kiyaye wannan sammai da ƙasai ɗin gabaki ɗaya baya gajiyar da Ubangiji, baya gagaran shi, baya gagaran shi ya kiyaye sammai da ƙasai ya gudanar da su. Wannan baya wato gagaran shi. Wa huwa al-aliyyu, kuma shi Allah shine maɗaukaki wanda yake saman komai, al-azim kuma mai girma wanda yafi komai girma. Wannan su ne abinda malam ya kawo a wannan wuri. Laysa li awwaliyati ibtida'un, farkon shi ba ta da mafari, farkon Allah ba shi da farko. Wala li akhiriyatihi inqita'un, ƙarshen shi kuma ba shi da ƙarshe. Wala yablughu kunha sifati alwasifuna, masu sifantawa ba za su iya kai makura wurin sifanta haƙiƙanin shi ba. Wala yahidu bi amrihi almutafakkiruna, kuma masu tunani ba za su iya kaiwa makura su kewaye dukkan al'amarin Ubangiji su gano haƙiƙanin sirri da hikima da yake cikin shi ba. Ya tabiru mutafakkiruna bi ayatihi, masu tunani za su yi tunani a cikin ayoyin Allah, ayoyi shar'iyya, ayoyin Alƙur'ani kenan, ko ayoyi kauniyya, shine halittun Ubangiji, manyansu da ƙananansu, mutum ya yi tunani a kansu domin ya gano girman Ubangiji. Wannan shine abin da ya halatta bawa yayi. Abin da bai halatta ba yau buka shine wala yatafakkaruna fi mahiyyati zatihi, bawa bai halatta ya je yana tunani akan ya zatin Ubangiji yake ba. Wala yahiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, kuma mutane halittu ba sa kewayewa ga ilimin Allah da komai sai da abin da Allah ya ga dama. Wasu a kursiyuhu samawati wal ard, kursin shi ta yalwaci sammai da ƙasai, ta fi girman sammai da ƙasai. Wala ya'uduhu hifzuhuma, kuma kiyaye su da gudanar da su baya gagaran Ubangiji, baya gajiyar da shi. Wa huwa al-aliyyu, kuma shi Ubangiji shine maɗaukaki wanda yake saman komai, komai yana ƙasan shi. Al-azim mai girma, al-aliyu Allah shine maɗaukaki yana sama. Ya ce shi al-ali ne, maɗaukaki yana sama, komai yana ƙasan shi. Komai, kowace halitta tana ƙarƙashin Ubangiji. Allah ta'ala yana sama, amma ilimin shi kuma yana ko'ina, yana ganin duk abin da ake a ko'ina, kuma ya san abin da ake a ko'ina, kuma yana jin abin da ake a ko'ina. Ko'ina Allah yana nan da ilimin shi, amma zatin shi kuma ya ɗaukaka, yana saman komai, komai yana ƙasan shi. Nan ma wata gaɓa ce a wanda batattu suka ɓata a kai, suke ɗaukan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ko'ina da zatin shi, wanda suna faɗin wannan maganganun ne domin su tabbatar da aƙidansu na kafirci cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Idan ba su tabbatar da cewa Allah yana ko'ina ba, ba za su samu daman kuma su zo su ce kowa Allah ba ne. Allah tabaraka ta'ala yana sama, yana sama kamar yadda ya tabbata cikin ayoyi mabambanta Alƙur'ani, kuma akwai gaban da za a zo wanda akan wannan ake tattaunawa. Komai yana ƙarƙashin Ubangiji, Ubangiji yana sama. Za mu zo da misalai mabambanta a lokacin da muka so gaban cewa Ubangiji ya daidaita akan al'arshi. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya albarka a cikin abin da muke karantawa, ya ba mu lada cikakke, ya kare mu daga dukkan sharri da fitintunu, ya yassare mana lamuranmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.